Tarkashi ana dai wata ga wata. Tun bayan da Allah ya karɓi rayuwar shahararren malamin addinin Musulunci, wato Sheikh Dahiru Usman Bauchi, ake ci gaba da yin cece kuce, inda ɓangarorin Izala da Ɗariƙa ke ci gaba da musayan kalamai, wanda hakan dai baya yi wa wasu al'umma daɗi, wanda hakan kuma ke faranta wasu al'umma akan irin musayan kalamai da ake yi akan mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi. Sai kuma kwatsam aka ji wani daga cikin manyan yaran kasuwar kuma ɗan bindiga, wato Bello Turji Kacalla, ya sako wani faifan bidiyo irin yadda yake magana da kuma gargaɗi tare da yin baƙaƙen addu'o'i akan Baffa Hotoro, wanda da ya fito kafafen sada zumunta ya faɗa kalamai marasa daɗi akan Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda 'yan ɗarika suka bayyana kan cewa tabbas kalamansa kwata-kwata ba su yi daɗi ba. Sai kuma kwatsam aka ji ɗan bindigan ya fito ya saki wannan bidiyo, kamar yadda za mu sako muku cikakkun bidiyoyin. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da wasu rahotanni akan irin maganganu da ake akan mutuwar Sheikh Dahiru Bauchi. Sannan kuma kazalika dai muna ɗauke da rahotanni, za ku ji irin yadda aka bayyana 'yan bindiga fa a halin da ake cikin yanzu sun fara amfani da tauraron na'urar ɗan adam, wa iyazu billahi. Sannan kuma kazalika dai za ku ƙara jin irin yadda 'yan bindiga suka yi awon gaba da amarya da sauran 'yan biki a yankin jihar Sokoto, da dai sauran wasu ta'asa da 'yan bindiga ke aiwatarwa a Najeriya. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun rahotanni da kuma 'yan takaitattun bidiyoyi, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To, ‘yan uwa musulmi, ina ma kowa da kowa sallama irin ta addinin musulunci. Allah ya ji waɗanda suka riga mu gidan gaskiya tun daga Annabi Adamu kawowa har yau, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. Kuma ina ta'aziyya ga ‘ya'yan marigayi Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Ka san mutane kowane da irin aƙidar shi, mutum da zaran aka ce ma shi yana da wata aƙidar shi ta daban, sai ya ce wancan kahiri ne, wancan ɗan wuta ne. To Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan aljanna. Kar ka ga mutum shi don ba aƙidar ku ɗaya ba, ko shi ga wata ƴar sana'a shi da yake yi, kamar mu wa'inda ake ce ma bandits bandits, a ce mana ɗan wuta. To Allah kaɗai dai ya san ɗan wuta a gaskiyan magana, ko ba gaskiya ba, Allah shi kaɗai ne ya san ɗan wuta. Kuma shi wanda yake cewa Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi babban malami kamar wannan wanda aka ce mai shi ɗan wuta ne, to wannan waye ma ya rage duniyan nan wanda ba zai ce ma ɗan wuta ba? To Ubangiji Allah tsine mai albarka. Wannan malamin ba malamin ƙure ba ne, kuma ba malami ba ne mai jawo hankulan mutane don su bi hanya ta ƙure. To wannan wanda ke ƙara halakar da jama'a ne. Kuma duk wanda zai fasta ni ko ya ɗora bidiyo na ya yi wasu ‘yan maganganu a kaina, kan a yi an yi da yawa a kaina. Saboda haka Ubangiji Allah tsine ma wannan malamin albarka, Allah tona ma zuri'ar zuri'arsu albarka, Allah kuma ya wulaƙanta zuri'arsu. Ubangiji ya Allah, ina roƙonka, yanda ya ɓata wannan babban malamin, Ubangiji ya Rabbi ya Allah, ina roƙonka, Ubangiji Allah shi tsine ma wannan bawan Allah albarka, Allah tona mai asiri daga nan duniya har gidan lahira, kamar yanda yake son ya tozarta wani ko ya tona ma wani asiri wanda Allah ya rufa ma asiri. Kuma duk bawan da Allah ya rufa ma asiri, asirin shi ya riga da ya ruhu, ba wani mahalukin da ya isa ya tona mai asiri. Kai ma ka sani za ka mutu, zan mutu, kowa zai mutu, mutuwan ma za ta mutu. Saboda haka za ka je ka isko abun da ka shuka. Ina ma kowa da kowa ɗan uwa musulmi waɗanda suke jimamin wannan rasuwai ta Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi, ina ma kowa da kowa ta'aziyya. Ubangiji Allah ya ji kanshi, Allah ya rahamta mai. Assalamu alaikum wa
Wannan kenan shine irin kunji irin furcin da wannan mutumin yayi akan Baffa Hotoro da kuma mutuwar Sheikh Dahiru Usman Bauchi, wanda a halin da ake ciki yanzu dai dabbannin al'umma ne da yake ci gaba da yi masa Addu'ar samun rahamar Ubangiji, inda kuma wasu ke masa addu'ar Allah ya sa ya je ya girbi abin da ya shuka. Duba da wasu suna ganin cewa fa kamar Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bar baya da ƙura akan irin abubuwan da ya koyarwa mabiyansa, wanda kuma ya riga da ya ɗaura mabiyansa akai kenan, kuma za su ci gaba da gudanarwa daga nan har ran da za ta tashi duniya. Shi yasa wasu ke ganin cewa kamar Sheikh Dahiru Bauchi fa ya bar baya da ƙura, inda wasu kuma ke ganin cewa babu wata ƙura da Sheikh Dahiru Usman Bauchi ya bari, domin ya gudanar da koyarwa ne kamar yadda addini ya tanadar. Kun dai san kowane gefe da irin abubuwan da yake cewa. Wasu 'yan izalan suna ganin ya bar baya da ƙura, yayin da kuma wasu 'yan izalan suna ganin cewa Sheikh Dahiru Usman Bauchi ai babban malami ne. Su kuma 'yan ɗarika suna ci gaba ne da ya masa addu'ar samun ramar Ubangiji, inda suke ganin waliyi ya kwanta dama. Bari kuma mu leƙa yankin jihar Sokoto, inda 'yan bindiga a ranar Asabar da daddare suka yi awon gaba da amarya da ƙawayenta da wasu baƙi a ƙauyen Chacho da ke ƙaramar hukumar Wurno a jihar ta Sokoton. Harin na 'yan bindigan ya katse shirin ɗaurin aure da aka tsara gudanarwa a washe gari. Wato dai sakamakon an sace amarya da ƙawayenta da kuma wasu baƙi da suka zo gudanar da shagalin bikin. Kun ga kenan babu maganar ɗaurin aure tunda amarya tana nan 'yan bindiga, wanda hakan ya sa aka dakatar da batun ɗaurin auren. Sai dai kuma gidan jaridar Vanguard, kamar yadda ta rahoto Giro 24 TV za ta karanto, ta kawo rahoton cewa maharan sun mamaye ƙauyen ne kusan ƙarfe 12 na dare, inda suka riƙa harbi a iska kafin su tafi da mutanen. Mazauna yankin sun ce matan da suka taru domin taimakawa amarya wajen shirye-shiryen aure na daga cikin waɗanda 'yan bindiga suka yi awon gaba da su. Shugaban jam'iyyar APC na jihar Sokoto, Honorable Isa Sadiq Atida, ya tabbatar da cewa an sace mutanen a wannan ƙauyen, sai dai bai tabbatar ko amaryar na cikin waɗanda aka ɗauka ba, kuma bai iya tabbatar da adadin mutanen da 'yan bindiga suka sace ba, amma dai ya tabbatar da cewa tabbas 'yan bindiga sun kai rahoton. Sai dai kuma gidan jaridar Legit Hausa ta kasa samun mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar, DSP Ahmad Rufa'i, domin bai ɗauki kiran waya ba kuma bai dawo da amsar saƙon da aka tura masa ba. Lamarin ya faru ne sa'o'i kaɗan bayan an biya kuɗin fansa naira miliyan 4 da babur domin samun 'yancin wasu mutane da aka sace a garin Raba, abin da ya sake tare da hankula game da taɓarɓarewar tsaro a faɗin jihar. Wato dai har yanzu dai 'yan bindiga suna ci gaba ne da ƙara cin karnukan su babu babbaka da kuma sanya maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗaɗen da za a dinga biyan su a matsayin kuɗin haraji. Chacho, wanda yake nan ne garin da kwamishinan ayyuka na musamman na jihar Sokoto, wato ƙauyen Chacho gari ne garin kwamishina ne na ayyuka na musamman na jihar Sokoto, wato Alhaji Shehu Alhaji Chacho, nan ne asalin ƙauyen nasu. Ya zama sabon wurin da 'yan bindiga suka kai wasu hari cikin jerin hararen da suka shafi wasu al'ummomi. Mazauna yankin sun ce suna cikin tsananin fargaba sakamakon hararen da aka ta kaiwa a yankunan maƙwabtaka. Wani mazaunin ƙauyen da ya nemi mu sakaye sunansa ya bayyana harin da cewa abin takaici ne sosai. Ya bayyana cewa mata, yara da tsofaffi sun gudu cikin daji domin tsira, yayin da 'yan bindigan suka yi ta harkokinsu ba tare da wani ƙalubale ba. Wato dai 'yan bindigan sun ci gaba da gudanar da cin karnukan su babu babbaka ba tare da sun samu tseko daga jami'an tsaro ba. Haka zalika ya kara da cewa har yanzu 'yan bindigan ba su tuntuɓi iyalan amarya ko shugabannin al'umma ba, lamarin da ya ƙara dagula hankalin 'yan uwa da ba su san halin da waɗanda aka sace suke ciki ba. Wato dai wannan aika-aikan da 'yan bindigan suka aiwatar ya gagarin matuƙar jefa dubbannin al'umma cikin tashin hankali, wanda a halin da ake ciki an rasa gane kan angon ma, duba da irin cikin tashin hankali da angon ke ciki. Bari kuma mu koma yankin jihar Kano Dabo, inda kuma a cikin 'yan kwanakin nan fa 'yan bindiga suke ci gaba da ɓalla a jihar Kano Dabon. Gwamnatin jihar Kano Dabo ta bayyana cewa labaran da ke yawo kan wai akwai wata barazanar tsaro da tunkarar jihar ba su da tushe. Gwamnatin ta kuma tabbatar da cewa Kano na cikin kwanciyar hankali da cikakkiyar kulawar jami'an tsaro. Amma sai dai kuma a wasu yankunan fa al'umma da dama suna bayyana irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su ba babbaka da kuma kai munanan farmake-farmake. Da dai jami'an tsaro da rundunar sojojin ƙasar ta Najeriya reshen jihar Kano, musamman ma Operation Mesa, suna iya bakin ƙoƙarinsu a nan yankin jihar Kano Daban domin ganin an tabbatar da zaman lafiya mai ɗorewa, duba da yadda a cikin 'yan kwanakin nan ake ci gaba da samun ɓullar 'yan bindiga. Wanda a shekaran jiya wancan sai dai 'yan bindigan suka wani mummunar farmaki ƙaramar hukumar Tsanyawa, sai dai kuma cikin hukuncin Ubangiji dai sojoji sun fahimci wayannan 'yan bindiga kuma sun samu nasarar ceto mutanen da aka sace.
Dakarun Operation Mesa a ƙarƙashin Brigade ta uku sun samu nasarar ceto mutane bakwai da aka yi garkuwa da su a ƙaramar hukumar Tsanyawa da ke jihar Kanon Dabo a arewacin ƙasar ta Najeriya. Sojojin sun samu wani kiran gaggawa daga mazauna Yakamaye cikin gari a lokacin da 'yan bindigar suka kai musu hari cikin dare. Harin ya faru ne da misalin ƙarfe 11:30 na daren ranar 29 ga watan Nuwamba, wanda ya tayar da hankalin jama'ar yankin sosai, kamar yadda Channels TV suka wallafa, Gido 24 TV suka kawo rahoton. Jami'an tsaro daga rundunar sojojin ƙasa, sojojin sama da 'yan sanda sun yi gaggawar kai ɗauki domin daƙile 'yan bindigar da suka kai wannan mummunar farmakin. Sai dai rahotannin da muke samu sun tabbatar da cewa zuwan sojojin cikin gaggawa ya hana yiwuwar ƙarin barna da yankin, duk da cewa an riga an sace wa'innan mutanen. Sai dai kafin zuwan jami'an tsaron, 'yan bindigar sun kashe wata mata mai kimanin shekaru 60 a ƙoƙarin firgita jama'ar yankin. Shi yasa suka kashe wannan tsohuwa domin su ga sun firgita al'ummar wannan yankin. Mazauna yankin sun bayyana cewa sun shiga cikin tashin hankali domin maharan sun buɗe wuta kan mai uwa da wabi ba tare da tsoron zuwan jami'an tsaro ba. Kyaftin Babatunde Zubairu, kakakin rundunar soji ta 3 Brigade, ya bayyana cewa sojoji sun bi sawun 'yan bindigar har zuwa hanyar Rimaye, inda aka yi artabu da su. Dakarun sun yi amfani da manyan makamai da dabaru na musamman wurin murƙushe 'yan ta'addar, wanda ya baiwa waɗanda aka sace damar samun kariya. Wato a taƙaice dai an samu nasarar ceto waɗanda aka sace. A cikin wannan fafatawa ne aka samu damar kuɓutar da mutane bakwai da aka sace, waɗanda a yanzu suke hannun gwamnati ana duba lafiyarsu, kamar yadda Punch ta tabbatar da rahoton. Sai dai bayan bincike an gano cewa akwai mutum huɗu da har yanzu ba a san inda suke ba, yayin da aka ce 'yan bindigar sun tsere zuwa Kankiya da ke jihar Katsina. Kwamandan Brigade ta uku ya jinjina wa dakarun sojojin bisa jarumtar da suka nuna, yana mai cewa wannan aiki na nuna ci gaban tsaro da ake samu a jihar Kano. Ya kira ga jama'an Kano da su ci gaba da bayar da sahihan bayanai cikin lokaci domin taimakawa wajen daƙile laifuka tun kafin su faru. A yanzu haka rundunar sojoji da 'yan sanda sun ƙara yawan sintiri domin gano sauran mutanen da ake zargi sun ɓace. Wanda dai al'umma da dama ne dai suke ci gaba da yin kuka, musamman ma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da ƙara cin karnukan su babu babbaka a arewacin ƙasar ta Najeriya. Duk da gwamnatin Najeriya tana bayyana kan cewa tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da tsaro, amma sai dai har yanzu dai al'umma da dama na ci gaba da kuka duba da irin halin kunci da suke ci gaba da tsintan kansa cikin, musamman ma irin yadda 'yan bindigan ke ci gaba da cin karnukan su babu babbaka.